A labaran namu na yau za ku ji cewa masana sun jaddada buƙatar wayar da kan jama'a kan doka, ganin cewa rashin sani baya kariya ba ne. Cibiyar Itqan ta Alƙur'ani da Hadisi ta gudanar da bikin yaye ɗalibai. Mai Martaba Sarkin Dutse ya jagoranci ziyarar ta'aziyya ga iyalan marigayi Aminu Ɗantata. Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa tare da ku, ga kuma cikakkun labaran wanda ni Aladamu zan karanto. A cikin wannan zamani da ke sauyawa cikin hanzari, doka ba kawai tsarin ƙa'idoji ba ce, ita ce ginshiƙi da ke tsara halayen mutane, kare haƙƙoƙi da tabbatar da adalci. Duk da haka, mutane da dama har yanzu ba su da isasshen sani game da dokokin da ke tafiyar da su, wanda hakan na jawo musu kurakurai masu tsada da rasa damar neman adalci. A cikin wannan rahoto na musamman, mun kawo muku yadda ake ta kiranye-kiranye da ƙarfafa wayar da kan jama'a da koyar da ilimin doka a dukkanin matakai na rayuwa. Ga rahoton. Daga laifukan zirga-zirga na ababen hawa zuwa take haƙƙin ɗan adam, rashin sanin doka na ci gaba da shafar mutane da al'umma ta hanyoyi da dama. Masana na ganin cewa wannan gibi na rashin sanin doka ba wai kawai yana fito da mutane ga haɗarin doka ba ne, har ma yana raunana tsari ga zaman lafiya na ƙasa.
Akwai abin da ake kira ignorantia judicis non excusat, ma'ana jahiltan doka ba ainihin uzuri ba ne. Ba yadda za a yi a ce wai kai ka yi laifi ka zo ka ce ai baka san laifi ba ne. A ƙa'ida, ko yau aka yanke, ko yau da daddare aka ce an passing ɗin wani bill into law, ya zama doka, washe gari mutum ya yi laifi aka kama shi, ba zai ce ai shi bai sani ba.
Masana harkar shari'a da malaman makaranta sun amince cewa ɗaya daga cikin hanyoyin magance wannan matsala shine fara koyar da ilimin sanin doka tun da wuri, wato a sanya ilimin doka a cikin kundin karatun makarantu da jami'o'i, domin a ba matasa kayan aiki da za su taimaka musu su fahimci haƙƙoƙinsu da nauyin da ke kansu. Samar da ilimin sanin doka ba aiki ne na hukumomi kaɗai ba, ana ƙarfafawa kowa ya taka rawarsa ta hanyar karatu, yin tambayoyi da kuma bibiyar ci gaban da doka ke shafar rayuwarsa.
Yana da kyau mutane su ringa bincika ƙa'ida, menene doka kaza, kamar ko a addinance ai an ce kun aliman aw muta'alliman aw sa'ilan aw sami'a, ka zama malami ko ka zama mai neman ilimi ko ka zama ainihin mai tambaya ko mai saurare.
Yayin da Najeriya ke ƙarfafa tsarin dimokuraɗiyyarta, wayar da kan jama'a game da doka ba zaɓi ba ne, wajibi ne. Al'umma mai sanin doka al'umma ce mafi tsaro kuma mai adalci. Mataki na farko yana farawa ne da wayar da kai. Ali Adamu, labaran NTA.
Gwamnatin jihar Jigawa ta sake jaddada aniyarta na ci gaba da ƙarfafa ilimin addinin Musulunci a faɗin jihar. Kwamishinan ilimi na manyan makarantu, Farfesa Yusuf Isa Chamo, ne ya bayyana hakan a lokacin bikin yaye ɗaliban cibiyar Al-Itqan ta haddar Alƙur'ani da Hadisi da ke Sabalari. Ahmad Muhammad na da ci gaban wannan rahoto.
ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين.
Jimillar ɗalibai 37 ne suka kammala haddar Alƙur'ani da Hadisi a cibiyar Al-Itqan, abin da ke nuna wata muhimmiyar nasara a tafiyar neman ilimi. Kwamishinan harkokin ilimi mai zurfi, Farfesa Yusuf Isa Chamo, ya bayyana cewa gwamnatin jiha ta ƙara ƙaimi wajen buɗe ƙarin makarantu na tsangaya da kuma tallafawa gasar Alƙur'ani da ilimin addini.
Gwamnatin jihar Jigawa a ƙoƙarin ganin ta bunƙasa ilimin addinin Musulunci a jihar, a yanzu haka akwai makarantu na tsangayu a ƙananan hukumomi da muke da su waɗanda ake ƙara inganta su domin ganin An kai ɗalibai masu yawa kuma a ci gaba da koya musu irin harka ta addinin Musulunci.
Kira ga wannan ɗalibai da suka yi wannan karatu na Alkur'ani suka haddace, da su koma gida su ɗauka kamar ba su yi wani karatu ba, su riƙe wannan karatu, su ci gaba da darasu da sussuke wannan karatu, wanda wataran za mu zo madadin mu kira su alarammomi, mu riƙa kiransu daga gwanaye na Alkur'ani mai girma.
Ya ce wannan mataki zai taimaka wajen bunƙasa ilimin addini, tarbiyyantar da yara da kuma ci gaban al'umma a faɗin jihar Jigawa baki ɗaya. A nasa jawabin, Mai Martaba Sarkin Dutse Alhaji Hamim Nuhu Muhammad Sunusi ya taya waɗanda suka kammala murna, inda ya buƙace su da su ɗauki wannan nasara a matakin farko na hidimtawa addinin Musulunci da kuma tabbatar da kyawawan ɗabi'u cikin al'umma.
Wurare da yawa sai mu samu mata 17 ko fiye da haka, namiji ƙwaya ɗaya. Amma wannan gari abu ne da ba za mu manta ba, mun zo mun ga cewa maza sun fi yawa, duk da da mutum da suka fi yawa. Amma dai alhamdulillahi, wannan ya nuna cewa an tashi, matasan su tashi suna neman ilimi. ‘Ya'yanmu mata da kuka wannan ilimi, muna fatan za ku ci gaba da neman ilimi domin ku taimaka ku koyar da al'ummarmu.
Taron ɗaliban ya jawo hankalin malamai, iyaye, shugabanni, al'umma da sauran masu ruwa da tsaki wanda suka halarci domin taya ɗaliban murna a bisa juriya da nasarar da suka samu. Ahmad Muhammad a labarin NTA.
Masu kallon mu, kafin labaran na mai ci gaba, ga wannan saƙo.
Jigawa Three Star, sabuwar duniya ga masu neman hutawa da nishaɗi. Katafaren hotel na Jigawa Three Star da ke Dutse, gashi a kan dutse, an gina shi da dutse, kuma a cikin garin Dutse, babban birnin jihar Jigawa. Muna da ɗakuna 62 a wurin da zaka shakata, ka wala, ka zagaya, ka wataya, ka dawo ka ji tamkar kana gidanka. Muna da ɗakuna manya da ƙanana, ga na'urar sanya ɗaki, sannan ga tauraron ɗan adam, ga duniya kana da kwanci a ɗakinka. Ga hasken wutar lantarki kullum ba yankewa. Zo mu nuna maka karamci, ma'aikatan mu ba su gajiya wajen yin tattali tare da mutunta bakin mu. Ka zo ka kwashi lagwada, akwai mu da makekin ɗakin taro da ke ɗaukar nauyin kowane irin taron jama'a komai yawan su. Ga kuma wurin cin abincin mu don tabbatar da liyafa na dukkanin kayayyakin tante-tante. Haka zalika akwai mu da wurin motsa jiki na wasan ƙwallon tennis cikin kyautata lafiyar bakin mu, da kuma wurin wanka na ninkaya wato swimming pool. Jigawa Three Star, sabuwar duniya ga masu neman hutawa.
Mai Martaba Sarkin Dutse Alhaji Muhammad Hamim Nuhu Sunusi ya yi ta'aziyya ga iyalai, abokai da dangi na dattijan ƙasa Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata, wanda ya rasu a kwanakin baya. Ibrahim Sani ya rawaito cewa sarkin ya samu rakiyar wasu daga cikin mambobin majalisar masarautar Dutse yayin wannan ta'aziyya. Ga rahoton nasa.
A ziyarar ta'aziyar da Mai Martaba Sarkin Dutse Hamim Nuhu Muhammadu Sanusi ya jagoranta, ya samu tarba daga iyalai bisa jagorancin Tajuddin Aminu Alhassan Ɗantata a gidan marigayin da ke unguwar Koki a Kano. Mai Martaba Sarkin Dutse ya yi ta'aziyya ga iyalai, 'yan uwa da makusantan marigayi Aminu Alhassan Ɗantata, inda ya bayyana shi a matsayin babban attajiri mai zumunci da kyautayi, wanda ya yi amfani da dukiyarsa wajen inganta rayuwar jama'a, musamman ta fuskar ilimi, lafiya da sauran fannonin ci gaban al'umma. Ya yi kira ga sauran jama'a, musamman attajirai da masu hannu da shuni, da su yi koyi da kyawawan ɗabi'u na marigayi Aminu Ɗantata wajen tallafawa al'umma. Mai Martaba Sarkin sai kuma ya miƙa ta'aziyyar ga al'ummar jihar Kano, masarauta da gwamnatin Kano bisa rasuwar babban attajirin Aminu Ɗantata, da ya bayyana rashinsa a matsayin wani babban rashi mai wuyar cikewa a nan kusa. An gudanar da addu'o'i na musamman ga marigayin tare da addu'ar Allah Maɗaukakin Sarki ya ba iyalai haƙurin jure babban rashin. Tuni tawagar ta koma Dutse biyo bayan ta'aziyyar da Mai Martaba Sarkin Dutse Hamim Nuhu Muhammadu Sanusi ya jagoranta. Ibrahim Sani, Kumban Labarai.
Masu kallonmu, da wannan rahoto ne kuma muka kammala labaran namu. A ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na NTA Dutse. Mu kwana lafiya.
Protection. Itqan Center for Quran and Hadith holds Quranic graduation. And Emir of Dutse led members of the Emirate on condolence visit to late Aminu Dantata family. Good evening and a warm welcome to NTA Dutse News. My name is Awal Muhammad Kazaure. Now the news in details. In today's rapidly evolving society, the law is more than just a set of rules. It is a foundation that shapes behavior, protects rights, and ensures justice. Despite that, many citizens remain unaware of the laws that govern them, leading to costly mistakes and missed opportunities for justice. In this special report, Ali Adamu explores the growing call to promote legal awareness and education at all levels of the society. The report.
From traffic offenses to civil rights violations, ignorance of the law continues to affect individuals and communities in profound ways. Experts say that this knowledge gap not only exposes people to legal risk, but also weakens the social fabric of our nation.
And the ignorance of the law is not what? It's not excused. Ignorantia judicis non excusat. Nobody will commit an offense and will come out and say that, "I don't know that it is a crime to do this." Even if a law is being enacted today and passed today, it is expected that everybody knows it.
Legal professionals and educators agree that one of the most effective solutions is to introduce law education early. Advocates are calling for the inclusion of basic legal studies in school and college curricula, equipping young people with the tools to understand their rights and responsibilities.
One program, sensitization, and other things like that that will make people to understand what are the existing law of the land.
Public legal literacy is not just the job of institutions. Individuals too are encouraged to play their parts by reading, asking questions, and staying informed about legal developments that impact their lives. As Nigeria strengthens its democratic institutions, legal awareness is no longer optional. It is essential. A legally conscious society is a safer, more equitable society, and the first step begins with awareness. In Dutse, Ali Adamu, NTA News.
The Jigawa State government has reaffirmed its commitment to strengthening Islamic education in the state.
Commissioner for Higher Education Professor Yusuf Isa Chamo stated this at the graduation ceremony of Al Itqan Center for Quranic and Hadith Memorization in Sabalari, Dutse. Ahmad Muhammad reports.
ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين.
A total of 37 students have successfully completed their memorization of the Holy Quran and Hadith at the Al Itqan Center, making an important milestone in their academic and spiritual journey. Commissioner for Higher Education, Professor Yusuf Isa Chamo, said the state government is stepping up effort to establish more Tsangaya school and support Quranic and Islamic competition. He noted that this initiative aimed to promote religious knowledge, moral upbringing, and community development across the Jigawa State.
Has embarked for the construction of Tsangaya School in three senatorial districts. It has also sponsored the state Quran recitation competition and also the national Quran recitation competition. In addition, those are the emerged winner from that competition. They are normally sponsored by state government to study abroad.
They said they were in need of mats. Inshallah, we'll support them with that. And they were looking for at least the construction of a permanent site. Inshallah, we'll write to the state government so that the school can be integrated into the Tsangaya system.
In his remark, the Emir of Dutse, His Highness Hamim Nuhu Muhammad Sunusi, congratulated the graduates and encouraged them to see their achievement as foundation for greater service in spreading Islamic teaching and upholding moral values.
Wurare da yawa sai mu samu mata 17 ko fiye da haka, namiji ƙwaya ɗaya. Amma wannan gari abu ne da ba za mu manta ba, mun zo mun ga cewa maza sun fi yawa, duk da da mutum da suka fi yawa. Amma dai alhamdulillahi, wannan ya nuna cewa an tashi, matasan su tashi suna neman ilimi.
The graduation ceremony drew scholars, parents, community leaders, and well-wishers who come together to celebrate student dedication and success. Ahmed Mohammed, NTA News.
The Emir of Dutse, Hamim Nuhu Sanusi, has condoled the families, friends, and relatives of the elder statesman Alhaji Aminu Alhassan Dantata, who died recently. Ibrahim Sani reports that the emir was accompanied during the visit by some members of Dutse Emirate Council. The report.
On arrival at late Dantata residential home in Koki Quarters in Kano, Emir of Dutse Hamim Nuhu Sanusi was received by Tajuddin Aminu Alhassan Dantata. The Emir described the death of Amin Dantata as a monumental loss not only to Dantata family but to the nation in general. Hamim Sanusi reflected on the life and contributions of Amin Dantata, highlighting the long-standing historical relationship between Dutse Emirate and the Dantata family, noting that their ties were deeply rooted in shared values, ideals, and mutual respect. He described Dantata as a philanthropist, an icon, and elder statesman whose contributions to human development left behind an indelible mark challenging to be filled in a near future. The royal father says Dantata was not only known for his wealth but for his unwavering dedication to human development, citing Dantata's investment in the education sector, health, and human capital development, in addition to being kind and generous, encouraging Nigerians to take an inspiration from his and legacy. Hamim Sanusi extended condolences not only to the immediate family of Amin Dantata, but also to the people and government of Kano State. A special prayer was offered for the repose of the soul of the deceased. The Emir's entourage has since returned to Dutse after the visit. In Dutse, Ibrahim Sani, NTA News.
That was the news. Thank you for watching. Good night.
Jigawa Three Star, sabuwar duniya ga masu neman hutawa da nishaɗi. Katafaren hotel na Jigawa Three Star da ke Dutse, gashi a kan dutse, an gina shi da dutse, kuma a cikin garin Dutse, babban birnin jihar Jigawa. Muna da ɗakuna 62 a wurin da zaka shakata, ka wala, ka zagaya, ka wataya, ka dawo ka ji tamkar kana gidanka. Muna da ɗakuna manya da ƙanana, ga na'urar sanya ɗaki, sannan ga tauraron ɗan adam, ga duniya kana da kwanci a ɗakinka. Ga hasken wutar lantarki kullum ba yankewa. Zo mu nuna maka karamci, ma'aikatan mu ba su gajiya wajen yin tattali tare da mutunta bakin mu. Ka zo ka kwashi lagwada. Akwai mu da makekin ɗakin taro da ke ɗaukar nauyin kowane irin taron jama'a komai yawan su. Ga kuma wurin cin abincin mu don tabbatar da liyafa na dukkanin kayayyakin tante-tante. Haka zalika akwai mu da wurin motsa jiki na wasan ƙwallon tennis cikin kyautata lafiyar bakin mu, da kuma wurin wanka na ninkaya, wato swimming pool. Jigawa Three Star, sabuwar duniya ga masu neman hutawa.